يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 15 da watan Zulqa'ida shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 2 da watan 5 shekara ta 2026, a wannan majalisin mu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsiri Alkur'ani mai girma. Kuma muna nan a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 2. A satin da ya gabata ba mu yi darasi ba saboda shigowar malamaimu daga Najeriya wanda aka gabatar da daurori a wannan gari mai albarka, garin Tawa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya fa'idantar da mu game da abun da muka karanta. Muna nan a cikin wannan aya ta 2 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuhillu sha'airallah, ga ku nemi halittar da keta alfarma ta alamomin addinin Allah, wala shahral harama, ko kuma keta alfarmar wata mai alfarma ko watanni masu alfarma. Waɗannan watanni masu alfarma mun ga cewa su ne watanni guda huɗu, wanda wannan wata da Zulqa'ida yana cikin su, da wata na Zulhijja, da wata na Muharram, da kuma wata na Rajab, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisi ingantacce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace keta alfarma waɗannan watanni shine zaluncin da ɗan adam zai aikata wa kansa. Allah ce: fala tazlimu fihinna anfusakum, gakku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni masu alfarma ta hanyar fada ma shirka ga Allah, ta hanyar fada ma zunubi, manya manyan zunubai da ma ƙanana, da duk waɗansu zunubai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa bayinsa. Haka malamai suke cewa aikata abun da bai dace ba a cikin waɗannan watanni masu alfarma yana da munin gaske saɓanin sauran watanni. Lallai zunubi da za a yi wa Allah abu ne mai girma a cikin dukkan rayuwar ɗan adam, a cikin dukkan shekarunsa, a cikin dukkan watannin shekara. Amma a cikin waɗannan watanni masu alfarma, to idan an yi zunubi abu yana zamantowa mai girma, har ma waɗansu malamai suka ga akwai lillimka azaba ga wanda ko lillimka zunubi da wanda yi su a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Kuma idan mutum ya yi aikin lada shi ma a cikin waɗannan watannin, Allah subhanahu wa ta'ala yana limka masa lada wadda take mai tarin yawa. Allah ya ce gakku keta alfarmar watanni masu alfarma, walal hadaya, gakku keta alfarmar hadaya, shi ma ya zamanto kun keta alfarmar dabbobin da aka kawo wanda ake hadaya a garin Makka baya ayi tatawu'i ko kuma ayi kirani, walal qala'ida, ko kuma dabbobi na hadaya waɗanda suke da alamomi. Allah ya ce wala aminal baital harama, ko kuma waɗanda suka nufaci ɗakin Allah mai wanda yake a ƙasa ta Makka, ɗakin Allah wanda yake mai alfarma, yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, suna neman falala daga ubangijinsu kuma suna neman rai da Allah. Su ma waɗannan mutanen gakku nemi ku keta alfarma waɗannan mutanen.
Allah ya ce wa iza halaltum fastadu, yayin da kuka yi da aikin haji kuka fita daga cikin ihrami, to kuna iya kuyi farauta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, gargabar da kuke ga waɗansu mutane ta ja ku an saddukum adal masjidil haram, wanda suka kare ku, wanda suka hana ku shiga masallaci mai alfarma, an ta'atadu, ku yi ta'addanci. Wa ta'awanu, ku taimaki juna, alal birri wat taqwa, akan nagarta da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, ga ku taimaki juna akan saba Allah da kuma ƙetare iyaka, shine yin ta'addanci. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah bai tsananin uquba na ga wanda suka saba masa. Mun ka daidai gabar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza halaltum fastadu, yayin da kuka ida aikin haji ko kuma kuka fita daga cikin ihrami na aikin haji ko na umara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastadu, to kuna iya ku yi farauta. Kaga an hana mutum ya yi farauta lokacin da yake cikin ihrami da aikin haji ko kuma ihrami da umara. Amma yayin da mutum ya ƙara wannan aikin hajinsa, ya fita daga cikin ihraminsa na aikin haji ko na umara, Allah ya ce fastadu, to kuna iya ku yi mi, kuna iya ku yi farauta. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ka na halacci. Wannan kuma sai ya kora haramci wanda aka hana a farkon aya. A hana cewa ba za ku yi ba farauta lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko kuma aikin umara. Amma a wannan gaba sai Allah ya halitta ma cewa lalle ana iya a yi wannan farauta, saboda abu ne sananne game da Larabawa duk gaba ɗayansu, maza da mata, yara da mayya, masu kuɗi da marasa wadata, talakawa, suna da san su yi farauta, saboda dabbobi na ni'imomi da dabbobi na farauta suna zo musu a yanayin da suke yin aikin haji. Wannan abu ne sananne a wajensu, kuma suna yin wannan farauta. Da haka a wannan aya aka yi ishara akan cewa lalle an haramta muku yin farauta lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko umara, amma kuma an halitta muku yin farauta lokacin da kuka fita daga cikin ihrami na aikin haji ko kuma umara. Da haka sai zamanto mubahi, amma ba abin da yake wajibi ba a ce da ka ƙara aikin haji to wajibi ne ka yi mi, sai ka je ka yi farauta, saboda Allah ce fa iza halaltum, yayin da kuka fita daga cikin hali na ihrami na aikin haji ko umara, fastadu, ku yi mi, ku yi farauta. Kaga in ya zamanto wajibi abu zai zamanto akwai mushakka. Da haka ban san bai da dan Qur'aniyun zai ɗauki wannan aya. Ya kamata da mutum ya ƙara aikin haji ko umara to sai a sa masa ya farauta, kamar yadda Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah wa dhurul bai. Aka ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Idan kun ƙare sallah to ku je ku nemi falalar Allah a bayan ƙasa. To shi ma kaga in dai abun wajibi ne, to duk wanda ya ƙara sallar juma'a zai yi kasuwa, ina ko wani gida za shi ya futa, wani kuma zai je ofis, wani kuma ba a san ma inda za shi ba. Da haka sai zamanto halal ne, mubahi ne da wanda ya ƙare sallah ya yi harkar kasuwancinsa. Haka wanda ya ƙare umara ko ya ƙare aikin hajji ya hita daga ihraminsa, shi ma mubahi ne ya yi wannan farauta. Hatta kai idan mutum ya yi farauta lokacin da yake cikin ihrami da aikin haji ko kuma ihrami da umara, to wannan mutumin ya aikata abun da ba a so ba ya aikata, kuma dabbar da ya yi farauta a kanta zai ba da irin sakamakonta. Za mu gani a gaba Allah da kansa yana cewa game da waɗanda za su yi farauta suna cikin ihrami da aikin haji ko umara, lalle wannan abun da suka kashe ko suka kama na farauta, aka ce fajaza'un misla ma qatala minan na'am, abun da za su ba da shine sakamakon abun da suka kashe na dabbobin ni'ima. Allah yake cewa hadayan baligal Ka'aba, za su ba da wannan hadaya ne a daidai ɗakin Ka'aba a wurin da ma'abuta buƙata suke. Kenan duk wanda ya kashe wata dabba ko ya kama wata dabba ta farauta yana cikin ihrami da aikin hajji ko umara, to zai ba da irin ta cikin dabbobi na ni'ima. Kaga idan barewa ya kama, to zai ba da abin da yake kama da barewa a cikin dabbobi na ni'ima, ina ga akuya ce. To haka kuma idan jimina ce, suka ce zai ba da kamar raƙumi saboda tana da tsawon wuya. To haka duk dabbar da ka buge lokacin da kake cikin ihrami da aikin hajji ko umara, to zaka ba da irinta na dabbobi na ni'ima. Allah ya ce wannan shine sakamakon wanda ya zamanto yayi wannan farauta yana cikin ihrami aikin hajji ko umara. Sannan kuma aka ce au ta'amun zalika au adalu zalika siyamu, ko kun mutun yayi au kafaratu ta'amu masakin, ko kun mutun ya ba da kafara ta ciyar da miskinai na daidai adadin wannan dabba da mutum ya kashe.
masakin,
Za a duba a ga dabba da ka buge lokacin da kake ihrami da aikin hajji ko umara, wace mutum nawa suke cinta. Kaga in barewa ce, ina ga mutum ɗaya na iya mata yan kukawo ko Ko mutum biyu dai haka, to za ka yi ciyar da mutum biyu. In kuma babbar dabba ce wadda sai mutum 100, irin su giwa ko wata dabba ta musamman, kaga za ka ciyar da mutum 100. Aka ce aw adal zalika siyama, ko kuma kwatankwacin waɗannan mutanen da baka ciyar da su abinci ba, sai ka yi azumi. Kaga in barewa ce, azumi biyu na za ka zuwa uku. In kuma abu ya kai da giwa, kaga sai azumi 100. Yalla giwa yana gare mutum 100 za su iya canta. To wannan Allah sai yake cewa wannan sakamako ne na mutum ya ɗanɗani abun da aka hana sai kuma ya aikata. Aka ce liya zuƙa wa bala amri, afallahu amma salaf wa man ada fayantaqimullahu min wallahu azizun suntiqam. Zamu gani a cikin ayoyi na gaba. Da haka idan mutum ya aikata abun da yake na mahduratul ihram, to akwai yin farauta a wannan wajen. Da haka idan ya yi farauta yana cikin ihrami da aikin haji ko umara, to zai ba da dabba wadda take sakamako daga cikin dabbobin ni'ima. Amma hadisi ya tabbatar ga fiyayya litta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake a riwaya ta Bukhari da sauran ruwayoyi, manzon Allah yake cewa dabbobi guda biyar ana iya kashe su a cikin ihrami da aikin haji ko umara, ko cikin haramin Makka ko na Madina, ko duk inda mutum ya same su. Waɗannan dabbobi guda biyar fasikai ne, in ji manzon Allah. Ana iya a kashe su fil hill wal haram, ana iya a kashe su cikin alhil inda aka halitta mutum ya shiga ya hita da kuma sauran yanayin rayuwa, da kuma alharam, harami na Makka ko na Madina. Aka ce akwai kunama cikinsu, akwai maciji a ciki, akwai shirwa a cikinsu, sannan kuma da kusu da kare wanda yake na zangai, kare mai cizo. Waɗannan guda biyar ana kashe su ne. Sai malamai suka ce wannan da duk dabbar da za ta iya cutar da ɗan adam, to zai iya kashe ta duk inda ya same ta, ko da yana cikin ihrami da aikin hajji ko na umara. Wannan babu komi, saboda za ta iya cutar da ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa iza halaltum fastadu, yayin da kuka gama ihrami da aikin hajji ko umara, to sai ku farauta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, gaggabar da waɗansu mutane kuke yi da su, an saddukum anil masjidil haram, wanda suka taushe ku akan masallaci mai alfarma, ya sa an ta'atadu ku ku yi ta'addanci. Duk wanda ya ƙoƙarin hana ku ku shiga ɗakin Allah ku gabatar da umarar ku, kamar yadda aka yi a sulhul Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da sahabbansa, ga su suna ƙoƙarin su gabatar da aikin umara, amma haka mushrikai suka yi kememe. Bayan ayi sulhu suka ce ba za a shiga gabar garin Makka ayi umara, sai dai su dawo a shekara mai zawwa. Aka kira ta amul qada. A shekara ta takwas manzo Allah ya dawo yayi wannan umara wadda ya so ya gabatar a shekara ta bakwai lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya. To wannan abun ya tsananta ga sahabbai, suna ga gafa za a shiga garin Makka, gafa garin Makka muna gani, a shiga koda da ƙarhi na. Manzo Allah ce a'a, a dakata, Allah bai ba mu damar shiga ba a yanzu. Hatta kai manzo Allah sai da ya mahalki, Allah yake gaskata malikin manzo Allah, laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqq. Haka Allah ya gaskatar da malikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za ku shiga wannan gari mai alfarma. Kuma haka aka zo a shekara ta takwas aka shiga wannan gari mai alfarma, aka ci Makka da yaƙi. Mutanen Makka suka rusuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rusuna wa musulunci, musulunci ya zamanto maɗaukaki, aka kare duk gumukan da suke cikin wannan ɗaki na Ka'aba, ɗaki na Allah. To wannan da an shiga lokacin da ake ga cewa ya kamata a shiga saboda ana da ƙarfi bayan kan da ayi sulhul Hudaybiya, to da abun yana iya zawwa a birkice, ana iya bayan sun ga suna da ƙarfi kuma Allah ya jarabe su kamar yadda aka jarabe su a lokacin da aka yi yaƙin Hunain. Allah yake cewa wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kasaratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirin. Allah ya ce ya ranar da aka yi yaƙin Hunain, to sahabbai suna ga cewa suna da yawa, suna ga in dai da yawa ne za a ci nasara, to yau za su ci nasara. Allah ya ce wannan yawan naku sai ya birge ku, sai wannan abun ya kama ku cikas a wurin mushrikai. Allah ya ce sai aka kore ku, kuka duka kuna gudu. To wannan kuma da Allah ya sabkar da natsuwa, sai kuma kuka dawo har kuka ci nasara. Ashe a wurin yaki ba yawa ba yake sa a ci nasara, Allah yake ba da nasara. Mun ga a cikin suratul Baqara ga mutane masu yawa ga 'yan kaɗan, amma ake mamaki, kan min fi'atin qalilatin gablabat fi'atin kasira, saka ce bi iznillah. Mutane waɗanda suke 'yan kaɗan suka ci nasara akan mutane masu yawa da izinin Allah. Allah yana tare da masu haƙuri. Ashe yawa ba shi yake sa a ci nasara ba, abin da yake ba da nasara shine Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu nasara.
To Allah ya ce gan mutanen da suka hana ku shiga ɗaki mai alfarma, wannan ɗaki mai alfarma suka hana ku shiga, kuna ji kuna gani, to ga wannan ƙiyayya da kuke da su ya sa kuma ku yi ta'addanci akan abun da suka muku, akan ku hana waɗanda suka nufata ɗakin Allah da bautar Allah, neman raida Allah da neman abun da Allah yake so, ga waɗannan mutanen su sa ku yi ta'addanci a wannan wajen. Da haka wannan yake gaskata abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle gakka zalunci wanda ya zalunce ka, sannan kuma gakka ya ha'inci ga wanda ya maka ha'inci. Aka ce wala tahun man khanaka, in mutum ya maka yaudara to ga gakka mai yaudara, ka ce bari ai sai na rama, ni zai ma wannan abun. To manzo Allah ya ce a'a, wanda ya zalunce ka kai ka zalunce sa. Haka wanda ya ma ƙarya baka ce kai ma bari ka shingida mai ƙarya ka rama, a'a, a wannan wurin babu ramu, in kai kam zaka samu zunubi. Abunda aka ce zaka iya ramawa shine mutunan da zai maka ta'addanci ga jikinka da sauransu, to wannan zaka iya ramawa. Famane itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, duk wanda ya muku ta'addanci kuna iya ku mai da irin ta'addancin da ya muku. A wani waje ma Allah yana cewa wa an ta'afu, ku yahe, wannan shine yafi zamantowa daidai. Ko da an muku ba daidai ba ku yafe, wannan shi yafi nagarta kuma shi yafi kusa da jin tsoron Allah. Ashe duk wanda ya ma ƙarya kai ba za ka mai ƙarya ba, wanda ya zalunce ka kai ba za ka zalunce sa ba, wanda ya keta alfarmaka kai ba za ka keta alfarmarsa ba, sai ka yi haƙuri don ka samu falala da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Baka wannan aya kamar Ibn Kasir yake cewa a cikin tafsirinsa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ai wala yahmilannakum bughdu qaumin, garu ƙetau waɗansu mutanen da suka hana ku shiga masallaci mai alfarma lokacin da za a yi sulhul Hudaybiya, to ga wannan ya sa kuma ku yi zalunci ku yi ta'addanci akan wanda ya zo ya shiga ɗakin Allah. Da haka wannan abu ne da ake karantar da musulmi a duk inda suka kasance, zamanto masu adalci wa junansu, zamanto masu adalci ko da mutum ya zamanto ya zalunce su. Da haka salaf suke cewa ba abun da yake shinkiɗa, ba abun da yake sa sama da ƙasa daidaita sai adalci. To haka bayan ƙasa ba wani abun da yake kawo wa ruɗani a bayan ƙasa kamar yi ma Allah sabo, kamar zalunci. Da haka in mutum ya zalunce ka kai gar ka zalunce sa, saboda wanda yake zalunci yana tuna cewa wannan abun da ya sha, to idan Allah ba za su yi kwana ba akan wanda aka zalunta, Allah zai nema masa haƙƙinsa. Da haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar muna cewa lalle kam Allah yana karɓar addu'ar wanda aka zalunta. Tana ɗaya daga cikin addu'o'i karɓaɓɓu waɗanda babu shamaki a kansu a wurin Allah. Allah ya kira cewa wattaqu da'watul mazlum, yake gaya ma ɗaya daga cikin sahabbansa da zai tura domin ya karɓo zakka ya kai addini a waɗansu ƙasashe na ahlul kitab. Manzo Allah ya ce ka kiyaye game da addu'ar wanda aka zalunta, fa inna laysa bainaha wa bainallahi hijabun, tsakanin wannan addu'a da Allah to babu shamaki. Duk wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa, to kama Allah ya isa zai kwato ma wannan mutum a haƙƙinsa. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To addinin Allah yana karantar da mu adalci wa junanmu, adalci da waɗanda suka zalunce mu. Ba inda zaka samu haka sai a cikin addinin musulunci. Mutum ne kana ganin sa wanda ya zalunce ka, amma aka ce kai ka zalunce sa, kai ka mai ƙarya, kai ka mai ha'inci, kai ka munana tabi'u, saboda shi ma ya nuna maka tabi'u. Amma idan mutum ya nuna maka tabi'u marasa kyau, kai ma ka nuna masa, to ka zamanto irin sa. Haka idan mutum ya zage sa karama, ya dace karama, amma in ka yahe yayi. Amma idan mutum ya rama, to kaga wannan abun yana iya ƙetare iyaka, kamar yadda muka sani a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku akan nagarta da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, ga ku taimaki junanku akan saban Allah sannan kuma da ƙetare iyaka ko kuma ta'addanci. A wannan gaba guda biyu Allah yana kiran bayunsa muminai wanda aka ambata tun farkon aya cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suke imani da Allah, wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakakeniya akan nagarta da kuma da'a wa Allah da kuma jin tsoron Allah. Da haka malamai suke cewa ai sashen ku su taimaki sashe akan albir. Albir shine nagarta. Suka ce ismul likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Mama Nasiru Sayyid ya ce shine abun da Allah yake so Kuma Allah ya yarda da shi, min al'amali zahira wal batina, daga ayyuka wanda suke a bayyane ko kuma a ɓoye, min huquqillah, kama haƙoƙi na Allah, wa huququl adamiyyin, da kuma haƙoƙi na ɗan adam. Yace wa taqwa, shi kuma tsoron Allah, ismun jami'un li tarki kullu ma yakrahu Allah wa rasuluhu min al'amali zahira wal batina, shine mutum ya kiyaye dokokin Allah akan duk abun da Allah ya hana na bayyane ko kuma na asirce, to mutum ya nisance sa. Abinda Allah ya ce aikata na bayyane da kuma na ɓoye, shi ma mutum ya zo ya aikata sa. Ya ce wa kullu hasalatin min hisalil khairi al ma'muru bi fi'liha aw hasalatin min hisalil shar al ma'muru bi tarkiha. Duk wani abun da aka maka umarni na alkhairi ka aikata sa, shine tsoron Allah. Duk abun da aka hana ka wanda bai da kyau ka nisance sa, to shine tsoron Allah. Idan bawa ya kiyaye wannan abubuwa, ya zamanto cikin waɗanda Allah zai kama su agaji. Allah ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai kama masa mafita. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai kama mai sauƙi a cikin lamuransa. Haka wannan aya Allah yana cewa ku taimaki junanku akan da'a wa Allah da kuma jin tsoron Allah. Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah a cikin tafsirinsa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa Imam al-Mawardi, ɗaya daga cikin manyan malamai a Shafi'iyya, ana kiransa ma Qadil Quda, kamar yadda Imam Nawawi yake kiransa alƙalin alƙalai, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yana lurar da bayinsa akan cewa su kiyaye dokokin Allah, su zamanto masu taimakon junansu a cikin abin da yake nagarta. Wannan kuma abu sai zamanto guda biyu, abubuwa guda biyu ne, ga nagarta albir, sannan kuma ga attaqwa, kiyaye dokokin Allah. Sai yake cewa in ɗan adam ya kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu, to zai samu raidan Allah da kuma samun raidan mutane. Ya ce wa man jama'a bayna ridallah wa ridan nas faqad tammat sa'adatuhu wa ammat ni'matuhu. Ya ce duk wanda ya samu raidan Allah da raidan mutane, to wannan mutumin zai samu cin nasara a duniya da lahira, kuma zai samu ni'ima ta gida guda biyu, ta duniya da lahira. Ya ce saboda samun nagarta ana samun shi ne a cikin albir, shi kuma samun Allah ya yarda da kai, to kana samun shi ne a cikin kiyaye dokokin Allah. Idan ka kiyaye albiru, nagarta, to mutane za su soka. Idan kuma ka kiyaye dokokin Allah, to Allah zai soka. To in ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, Allah zai soka, mutane ma za su soka, to shine samun sa'adatul abadiyya, samun nasara wadda take ta har abada. Da haka wannan aya haka take kiran bayu zuwa ga kiyayewa. Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, lalle ga ku taimaki juna akan zunubi da kuma duk abun da yake ta'addanci ne. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala wannan gaba yana nuna ajazin ɗan adam, ajazi akan cewa ɗan adam ajizi ne, ɗan adam yana da rauni, ɗan adam bai isa ya aikata wani aiki ba, yana da buƙatar wuninsa domin ya aikata wani aiki. Haka suke cewa ɗan adam bai iya rayuwa shi kaɗai, ɗan adam yana da buƙatar wanda zai kama masa domin ya yi rayuwa. Idan ka ce za ka yi rayuwa kai kaɗai, abun ba zai yiwu ba, saboda kana da buƙatar wanda zai kama maka. Ba yiwuwa a samu mutum da zai yi rayuwa shi kaɗai a cikin rayuwa. A'a, aka ce ɗan adam ya zo a cikin hannuwan mutane kuma zai koma a cikin hannuwan mutane, kamar da sai duba da yake cewa ko haka ku karanta a cikin terminal, aka ce l'homme, ɗan adam, to yana da buƙatar autrui idan yana son ya yi rayuwa. Ɗan adam bai rayuwa sai a cikin mutane. Da haka haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwa, kowa yana da buƙatar kowa. Idan ka ga mutum mawadaci, to yana da buƙatar talaka dai ya masa aiki. Idan akwai mutum mai rauni, yana da buƙatar mai ƙarfi saboda ya kama masa. Idan akwai jahili, yana da buƙatar malami, malami ya sanar da shi. Malamin ma yana da buƙatar jahili saboda shi ma ya sanar da shi. Haka mawadaci yana da buƙatar talaka dan ya basa, talaka ma yana da buƙatar mawadaci shi ma dan ya samu wani abu. Haka Allah ya tsara rayuwa, hatta kai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wai shin su ne suke raba rahama ta ubangijinka? Mu ne muka raba abun da yake sa na rayuwarsu ne a nan rayuwa ta duniya. Haka kuma muka ɗaukakar da darajar sashen su akan sashe. Wannan saboda waɗansu su ɗauki wasu a matsayin ma'aikata. Rahama ubangijinka ya fi alkhairi akan abun da ɗan adam yake tarawa. Kaga ɗan adam yana da buƙatar wani, to da haka ake ta'awuni, ana ta'awuni akan abu na ƙwarai da kuma abubuwa waɗanda suke na nagarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tsara cewa ana taimakon juna A cikin lamari na duniya da cikin lamari na addini, hatta kai manzon Allah da kansa yana kama masahabbansa game da waɗansu abubuwa da ake yi na rayuwa ko kuma na wurin yaƙi. Lokacin da aka zo ana gina lambatu, ana gina rame don a kewaye garin Madina a gazawatul Ahzab a shekara ta 4, manzon Allah da kansa ya zo yana kama musu, yana ɗauko birguna da kansa yana kama masahabbansa ana yin wannan aiki, har yana karanta wannan waƙa: laulallah ma daina wala saddaqna wala sallaina fa anzala sakinatan alaina. Yace ba dan Allah ba da ba mu shirya ba, sannan kuma da ba mu yi sadaka ba, da ba mu yi sallah ba, Allah ka saukan mana natsuwa. Kaga wannan manzon Allah da kansa yana kamawa a cikin ayyuka wanda suke na addini ne na Allah subhanahu wataala. Bai je ba ya koma ya ce ni manzon Allah ne kawai mutane su ta yi, a'a, da haka shugaba sai ya fito an yi da shi ko. Wannan shine shugabanci wanda yake na kware, wanda muka sani a cikin kowane zamani da kuma kowane lokaci. Da haka shugaba shine yake gaba a cikin al'ummarsa, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto jagora a cikin al'ummarsa. Lalle taimakon juna ana yin sa ne akan abun da yake al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa, sannan kuma da hana mummuna. Wannan shine yasa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance fiyayye al'umma. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance fiyayye al'umma wadda aka fitar wa mutane, kuna umarni da kyakkyawa, sannan kuna hana mummuna, sannan kuna imani ga Allah. Lalle taimakon juna a cikin ayyuka na addini shine abu wanda ya falala, abu wanda yake daraja. Musamman ayyuka na farko su ne karantar da mutane da lurar da mutane da wa'azantar da mutane. Wannan ba abun da ya kai sa falala. A karantar da wanda yake jahili, a nuna masa ga abun da ya dace, a nuna masa abun da bai dace ba. Wannan shine aikin annaba. Da haka ba wani abun da ya kai sa. A nuna masa ga hayya ta shari'a, a nuna masa ga yadda zai kasance mutum na ƙwarai, a nuna masa ga yadda zai nisanta saban Allah, ga yadda zai nisanta zalunta wa al'umma, ga yadda zai nisanta zalunta ma bayan Allah. Wannan shine abun da annabawa suke a kai. To idan an samu ana karantar da bayan Allah, to na farko za a rage jahilai a cikin al'umma, za a rage ta'addanci a cikin al'umma, za a rage duk abun da bai da kyawu na tabi'u mummuna a cikin al'umma idan an kama hanyar karantarwa, lurarwa da tunatarwa al'umma dare da rana. Wannan shine aikin annabawa, kuma shine annabawa suka bar ma malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa malamai su ne magabada, menene, magada annabawa. Annabawan ba su bar ba kuɗi, wani dinari ko azurwa, inna ma warasul ilm, sun bar gadan ilimi ne. Wanda ya kama sai ya ɗauki wani abu wanda yake mai girma. Allah yake cewa wa iz akhadha Allahu misaqal nabi wa iz akhadha Allahu misaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Ku bayyana ma al'umma abin da ke cikin littafin Allah, ga ku ɓoye. Wannan shine abu wanda yake mai girma. Anas bin Malik ya rawaito hadisi kamar da yake Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man da'a ila hudan, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al ajri mislu ujuri man tabi'ahu, yana da lada sakamakon waɗanda suka bi wannan shari'a yadda wannan mutumin ya kira su zuwa ga ita. Haka kuma duk wanda ya kira mutane zuwa ga bata, yana da zunubin waɗannan mutanen da duk zunubin wanda ya hau zuwa ga wannan bata, ba za a rage masa zunubin sa ko ɗaya ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man allama ayatan min kitabillah, duk wanda ya karantar da aya ɗai daga cikin littafin Allah azza wa jalla, kana lahu sawabu hama tuliyat, yana da ladar ta matuƙa an ci gaba da karanta wannan aya. Kaga alaran mumin sai da ku ci gaba kenan da karantar da mutane a makarantun ne da wurare daban-daban inda ake karantar da karatu. Matuƙar wannan ayar da ka karantar da wani ana ci gaba da karanta ta, to za ka ci gaba da samun lada sai lokacin da aka bar karanta ta. Ashe idan ka karantar da wani mutum ɗaya, wannan mutumin yana ta karatun, ya karantar da wani, ladaka ta ƙaru. Iya karantar da mutum na uku, ladaka ta ƙaru. Iya karantar da na huɗu, ladaka ta ƙaru. Haka in mutum 1000 ya karantar, kana da kamisho a cikin mutumin nan 1000. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi samun lada, mafi daraja a cikin al'umma, da wanda suka biyo baya gare sahabbai, sai kuma malamai na al'umma wanda suke karantar da mutane addinin Allah, suke karantar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan aiki ne mai girma wanda ya kamata ka zage damtse ka yi a sa maka kana koyar da mutane alqur'ani, to babu irin ka. Khairukum man ta'allama alqur'ana Wa allamahu. Manzo Allah ya ce in ana neman wa yafi a cikin mutane, to sai a ga irin su Malam Mubarak, su ne masu karantar da Alqur'ani, suna koyo suna karantar, irin su Alaramma masu koyo kuma su karantar. Wannan sun fi kowa a cikin al'umma, in ji manzon Allah. In ka ce ba haka ba, to kai ka sani. Manzon Allah ce dai babu irin su wanda suke koyo kuma suke karantarwa. Wannan su ne al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu daraja. Wannan aya, kamar da muka gani, tana kiran mutane zuwa kan taimakon juna a cikin abun da yake na nagarta da zamantowa an kiyaye dokokin Allah da kuma nisantar saɓa Allah, sannan kuma da zamantowa an nisanci ta'addanci. Da haka suke cewa game da taimakon juna, akwai taimaka ma juna wajen yin sadakoki wanda mutum zai iya samun lada ƙarƙashin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tabassamuka fi wajhi akika sadaka, kai dariya wa huskar dan uwanka idan ka game da shi, za a baka ladar sadaka. Shi ma ka taimaka ma dan uwanka. Idan ka zo ka game da shi, wani muna lahiya, kai dariya, aka yi murmushi, to za a baka ladar sadaka. Wa amruka bil ma'ruf, manzo Allah ce umarninka da kyakkyawa, wa nahyika anil munkar, da haninka akan mummuna, sadaqatun, zaka samu sadaka. Wa irshaduka rajulu fil ardi dalla laka sadaqa, ka nuna ma mutum hanya idan ya ɓace, to wannan za ka samu sadaka. Wane yana neman waje kaza, ka ce wuri kaza shine wuri kaza, ka taimake sa, wannan za ka samu ladar sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yake cewa wa iqra'uka min dalwi ka fi dalwi ahika sadaka, idan ka ɗauko ruwa ka sa su a cikin gugar ɗan uwanka ko san ɗan uwanka, wannan zaka samu ladar sadaka. Kai ne ka ɗauko ruwa, tana yiwa a cikin buta zaka yi arwalla, wani ya zo ka ba sa naka, kai ka amshi nasa, ka je ka ƙara ɗebowa, ka samu ladar sadaka. Manzon Allah haka ya ambata. Ka jawo ruwa a rijiya, ka wahala, sai ga wani ya zo, ka zuba masa, manzon Allah ce za a baka lada ta mi lada ta sadaka. Kaga wannan taimakon juna na a cikin ayyuka na nagarta, a cikin ayyuka na da'a, a cikin ayyuka na samun lada. Sannan ana taimakon juna wajen taimakon kariya ga wanda aka zalunta. Idan an zalunci mutum, ka taimaka masa don kwato wannan zalunci, shi ma wannan taimako ne. Manzala ce unsur a haka zaliman aw mazaluma, ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ko wanda ya zalunci. Sahabbai suka ce manzon Allah, wanda aka zalunta muna iya mu yi taimakon sa domin mu kwato masa zaluncin sa da aka yi, to ya za mu taimako wanda shi ya yi zalunci? Manzala ce ku kame hannunsa gashi zalunci, wannan kun taimaka masa. Wani zai yi zalunci, kun ga yana ta huci, ku kame sa ku hana masa yin zaluncin, wannan kun taimake sa. Wannan shine at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Daga cikin ta'awun 'alal birri wat taqwa shine taimako lokacin da kai aka zalunce ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Hibban, hadisi ne ingantacce, wani ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, idan wani ya yi ƙoƙarin zalunta ta akan dukiyata, ya zan yi? Manzo Allah ya ce zikruhu billah, ka gama sa da Allah, ka ce dan Allah wane ka bar mini dukiyata, wane ka ƙyale ni dan Allah. Manzo Allah idan bai ji ba fa, bai ji ba da ka gama shi da Allah, manzo Allah ce ka nemi taimako wanda suke kusan ka a wurin a cikin musulmai, wanda suke kusa gare ka, kai ya kuwa ka ci aka maka agaji, ga wani fa yana ƙoƙarin ya ƙwace maka wayar ka ko motan ka, ko yana ƙoƙari ya kama ka ta'addanci a rayuwarka. Kai wannan wa wannan shela a kama ka agaji. Su kuma wajibi ne da duk wanda ya kama ka, duk wanda ya ji ka ya kama ka agaji. Wannan shine assistance aux personnes en danger, wanda suke cikin danger a kama musu agaji. Hasali in ma baka yi ba, kana iya ka taimakon baka yi ba, to za a kama ka a doka ta ƙasa da ka ƙi ka kama wanda yake cikin danger agaji. Za a kama ka da wannan non assistance aux personnes en danger. Kaga za a kama ka a makare ka, kai shekara 5 gidan kwaso, saboda ana kiran ka zo ka agaji ka kiya. Wannan haka yake a doka, ka dubi code penal ka gani, ɗan doka na ke magana. Za ka lalle ka bi a hankali. Idan an ce wane ka agaza, to ka agaza. Amma suka ce ka bi a hankali kai ma, in wani yana ɗauke da makami, kaga wannan sai mai makami irinsa. In kuma ka sha karata ya, to bismillah. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi a yi taimakon juna a cikin nagarta da kiyaye dokokin Allah. Sai ya ce manzon Allah, in babu musulmai a wajen, babu wanda zan neman ya taimaka mini, to aka ce ka nemi shugabanni domin su ka maka agaji. Ka tai wajen hukuma ka ce wane ya zalunce ka, a kwato maka haƙƙinka, hukuma za ta yi. To aka ce in babu hukuma a wajen, to manzo Allah ya ce fasta in billah, to nan fa sai ka nemi taimakon Allah kawai, kai cikin sa, kai ƙoƙarin kare dukiyarka, kai ma kai menene ake ta ka ja jinin jikinka, me ake ta da Hausa? Don mutum shi ma ya kama jiki kawai cikinsa, bai bar ganin girmansa ko makaminsa, ya nemi taimakon Allah kawai, babu wani abin da zai faruwa. To.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuma an kashe mutum yana neman kare dukiyarsa, ya mutu yana shahidi. Man qutila duna malihi fa huwa shahid. Manzo Allah ce wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, wannan shahidi ne. Lalle daga cikin taimakon da ake yi game da da'a ga Allah sannan kuma da kiyaye dokokin Allah, akwai taimakon musamman waɗanda suke masu jin yunwa, akwai taimakon marayu, akwai taimakon zawarawa, akwai taimakon miskinai da taimakon duk wanda yake ma'abuci buƙata. Allah ya ce falakata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba hakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba summa kana min alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil marhama. Allah ya ce ulaika ashabul maimana. Kaga taimakon juna ne akan marayu a ba su abinci, marasa shi a ba su abinci da miskinai, musamman lokacin da ke da kwai yuwa, ko kuma tausasa ma waɗanda suke suna cikin hali na buƙatuwa. Wannan shi ma duka taimakon juna ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi Ibn Umar, kamar da yake a cikin littafi Imam Tabarani al-Awsat, manzo Allah ya ce ahabbun nas ila Allah anfa'uhum lin-nas. Wanda Allah ya fi so cikin mutane su ne masu taimakon bayan Allah, su ne masu fa'idantar da bayan Allah. Idan kana iya fa'idantar da bawan Allah, ka taimake sa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan shine taimako wanda ya dace a yi. Sannan suka ce ana taimako wa juna game da nagarta, game da tsoron Allah, game da in mutum yana da buƙata a cece sa, kamar a sama masa wata alfarma a yi. Mun ga a baya, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Wanda ya ba da ceto mai kyau zai samu lada, haka wanda ya mummunan alfarma shi ma zai samu zunubi. Haka manzo Allah ce ishfa'u tujaru, ku yi ba da alfarma dan ku samu lada. Kenan wannan shi ma ana taimakon juna game da ba da alfarma wadda bata saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba, da kuma bata saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Malamai suka ce ana taimakon juna game da yaye damuwa wadda ta shaye mutum musulmi, kana taimaka ma wanda damuwa ta same sa. Mun ga a riwaya ta Bukhari da Muslim, manzon Allah yana cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbil yawmil qiyama. Duk wanda ya yaye mu musulmi wata damuwa ta nan duniya, to Allah zai yaye masa damuwa ta duniya da lahira. Haka wanda ya sauƙaƙe ma wanda yake cikin halin kunci, shi ma Allah zai sauƙaƙe masa duniya da lahira. Haka wanda ya suturta bawa na Allah a nan duniya, Allah zai suturta wannan mutumin a duniya da lahira. Kuma manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akihi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma bayan Allah. Wannan ka'ida ce ga mamma, idan kana son Allah ya taimaka maka, malam, ka riƙa taimakon bayan Allah. In kana taimakon bayan Allah da iliminka ne, da dukiyarka ce, da mulkinka ne, da matsayinka ne, kana taimakawa bayan Allah ko, to Allah zai taimake ka. In ji wa? In ji bakin da bai ƙarya, bakin fiyayya halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu wa man kana fi hajati akihi kana Allahu fi hajatihi. Lalle musulmi dan uwan musulmi na, gayya zalunci musulmi dan uwansa, haka gayya miƙa sa ga wanda za su cutar da shi ko ya kama a cutar da shi. Kaga musulmi na ƙwarai ba zai kama ba a cutar da bayan Allah, kuma ba zai miƙa bayan Allah ba ga wanda zai cuce su dan shi ya samu wani abu na rayuwar duniya. Allah yana taimaka ma bayan Allah matuƙar bayan Allah suna taimaka ma bayan Allah. Idan kana sa Allah ya taimaka maka, to ka riƙa taimakon bayan Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine da kuma ababe masu faɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule akan cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki junanku akan albir, shine da'a wa Allah, wa taqwa, da kuma kiyaye dokokin Allah. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana cewa game da wannan aya, a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo duk wani abun da ɗan adam yake da buƙata a cikin rayuwarsa. Allah ya kawo gaɓoɓi masu yawa wanda suke tabbatar da wannan albir, kamar yadda ya ambata a cikin suratul Baqara, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billah, har zuwa ƙarshen aya. Aka kawo cewa albir shine imani da Allah, sannan kuma imani da ranar ƙarshe da mala'iku da littattafai da annabawa da sauran ababe da aka a cikin wannan aya cikin suratul Baqara. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce wannan abu shine mafi girma wanda Allah subhanahu wataala ya ambata wanda ake taimakon juna a cikin sa.
Ana taimakon juna a cikin da'a ga Allah da kuma kiyaye dokokin Allah. Da haka duk wanda yake ƙoƙarin at-ta'awun fil ismi wal udwan, wannan mutumin ya fada a cikin haramci, ya fada a cikin saban Allah subhanahu wataala. Ba a taimaka ma juna game da saba Allah, haka ba a taimaka ma juna game da ta'addanci. Idan aka yi haka, wannan mutum ya fada cikin abun da bai da kyawu. Malamai sun yi ittifaki cewa duk wanda ya ƙoƙarin sanya mutane zuwa ga aikin alkhairi yana da lada, haka duk wanda ya ƙoƙarin sanya mutane zuwa aikin sharri ko taimaka ma masu yin aikin sharri, wannan shi ma yana da zunubi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a wannan aya idan kun duba, duk abin da ɗan adam yake da buƙata na samun tsira da duniya da lahira, da yadda zai yi mu'amala ga ɗan uwansa musulmi, da yadda juna za su taimaki juna, a haɗa hannu, a haɗa gwiwa domin a taimaki juna, to irin wannan abun ake iya samu. Baya da za a samun ci gaba na ɗan adam, baya da za a samu hadara ɗan adam ta bunƙasa ko kuma a samu wata nasara face an haɗa juna. Idan mutum yana shi kaɗai, to dabba in ta zamanto ita kaɗai, manzala ce kyarkeci ya caye ta. Da haka yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah yana tare da wa? Yana tare da jama'a. Da haka manzo Allah yake cewa al-muslim muslim kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da, musulmi da ɗan uwansa kamar gina ce wadda sashen ta yake ƙarfafa sashe. Idan da ni da kai muna tare, wancan ya zo muna tare, wannan ya zo muna tare, duk muna tare akan da'a ga Allah, akan tsoron Allah. In wani ya zo ya kawo muna makirci a cikin mu, kaga za mu fallasa sa, za mu tona masa asiri. In ya zo ya ɓata mu, lalle mun yi asara. Amma manzo Allah ya ba mu misali akan cewa duk wanda kamar mutane ne suna cikin jirgin ruwa, wannan mutanen da suke cikin jirgin ruwa na ƙasa suna da buƙatar ruwa su sha. To kullum abin da suke yi shine su hau sama su ɗobo ruwa domin su sabko ƙasa su sha. To waɗannan mutanen suka ce muna son mu fasa jirgin ruwa don ruwa sun fi kusa gare mu, don mu ɗobo mu riƙa sha direct daga mu sai teku. Manzo Allah ce na sama in suka ƙyale su za a halaka gaba ɗaya, amma in suka bar su su ci gaba da hawa suna sauka, to za a tsira duk gaba ɗaya. Ashe idan ka ga wani lala a cikin, mene ya kamata ka yi? Shine wannan mutuna a fallasa sa domin ya zamanto ya ba ku lafiya. Amma idan aka bar sa zai hallaka mutane gaba ɗaya. Kun fitina in ta zo ba ta tsayawa ga wanda suka yi ta. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wanda in ta zo to ba za ta tsaya ba ga wanda yi ta shi kadai. Da ku kiyaye dokokin Allah. Allah yana kiran mu akan cewa mu taimaki junan mu akan at-ta'awun, mu taimaki junan mu akan albirru wat taqwa, akan ayyuka na da'a, akan ayyuka na nagarta da kuma duk abin da yake tsoron Allah ne. Sannan kuma gan mu taimaki juna akan al-ism da al-udwan, saba Allah da kuma ƙetare iyakar Allah ko kuma ta'addanci. Allah ya ce wattaqullah inna Allah shadidul iqab, lalle ku kiyaye dokokin Allah, Allah mai tsananin hukuba na da wanda suka saba masa. A wannan aya, a wannan gaba, Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita takawa. Allah ya ce wattaqullah, ku ƙara ku kiyaye dokokin Allah. Allah yana yabo ga masu kiyaye dokokinsa, ga wanda suke jin tsoron Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Idan kun kiyaye dokokin Allah, to Allah subhanahu wataala zai sa ku iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya ce inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Da haka tsananin uquba Allah tana kama duk wanda suka saba masa, duk wanda suka taimaki juna akan saban Allah, akan ƙetare iyaka ta Allah, akan ta'addanci, akan wanda suka keta alfarmar alamomin addinin Allah, akan wanda suka keta alfarmar watanni masu alfarma, akan wanda suka keta alfarmar dabbobi na hadaya ko dabbobi na hadaya waɗanda suke masu alama, ko kuma waɗanda suka yi farauta lokacin da ake cikin ihrami. Allah mai tsananin ukuba na ga duk wanda suka saba masa suka su fita ta hayyarsa. Da haka lalle idan baka son ka fada cikin tsananin ukuba ta Allah, to ka kiyaye dokokin Allah akan tabbatar da wajibanka da nisanta abun da Allah ya hana. To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. To sai Allah yake cewa:
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa hurrimat alaikumul maitatu, lalle an haramta muku maskai, waddamu da jini, walahamul kinziri da kuma nama na alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abun da aka nufaci wani Allah da shi, da abun da aka yanka ba dan Allah ba, wal munhaniqatu, da dabba wadda ta makare kanta ko ta shaƙe ta mutu, wal mawquzatu, da dabba wadda aka bige ta ita ma ta mutu, wal mutaraddiyatu, da dabba wadda ta gangaro ta fado ta mutu, wan natihatu, da kuma dabbar da yar uwarta ta soke ta da kafo, ita ma yayi sanadiyar ajalinta, wa ma akala sab'u illa ma zakkaitum, da abun da dabbobi suka ci na farauta sai fa abun da kuka tarar kuka yanka, wa ma zubiha alan nusub, da abun da aka yanka wa gumuka shi ma haramun ne, wa an tastaqsimu bil azlam, da kuma ku nemi sa'a da ɗiyan kibau, zalikum fiska. Allah ya ce wannan fasikici ne. Al yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, a yau fa kafirai sun fidda tsammani akan karya ku ga addinin ku, fala takshawhum, ga ku ji tsoron su, wakhshawun, ku ji tsorona. Al yawma, a yau, akamaltu lakum dinakum, Allah ya ce na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakumul islam dina, na raida muku addinin musulunci a matsayin addini. Famanir turra, duk wanda ya shiga hali na matsuwa, hali na bakatuwa, fi makhmasatin, yana jin yuwa, gaira mutajanifin li ismin, ba yana mai karkata ba da zunubi, to yana iya cin abun da aka haramta masa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai cin kai. Imam Nasir Sa'di alayhi rahmatullah, kamar da yake a cikin tafsirin sa Tafsir Karimur Rahman, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta ma bayunsa wani abun da ɗan adam yake da buƙatar sa dai yayi rayuwa. Duk abun da kaga Allah ya haramta maka, to wannan abun akwai wata maslaha da ta sa Allah ya haramta maka. Allah ba ya haramta maka wani abu ne ba kawai saboda yana birge Allah ya haramta ma bayunsa abubuwa, a'a, sai dan akwai cutarwa game da wannan abun da aka haramta masa. Wannan aya Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an, kamar yadda yake a cikin tafsirin babban malami Ibn Jarir alayhi rahmatullah da Al-Wahidi, suke cewa musamman gabata ta al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum fala takshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, cewa wannan gaba ko wannan ayat ta sabka a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aikin haji na ƙarshe, aikin haji wanda kuma ɗaya ne tilo yayi a shekara ta 10, wanda ake ce ma hajjatul wada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayat ta sabkan masa. A lokacin Sayyidina Umar, wani Bayahude ya zo a wajensa yana ce masa akwai wata aya a cikin Alkur'ani wadda ta sabka, damu ne yake nuhin Yahudawa ta sabkan musu, da mun ɗauki wannan rana a matsayin rana ta Idi. Sayyidina Umar ya ce masa lalle wannan ayan na san sadda da yadda ta sabka, ta sabka ne wa manzon Allah a cikin farfajiya ta Arfa, sannan a rana ta Juma'a a cikin shekara ta 10, a shekara ta da manzon Allah ya yi a hajjatul wada. Ya ce a wannan wurin ta sabka, a rana ta Arfa kuma a rana ta Juma'a wannan ayat ta sabka, musamman wannan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da wannan aya, da aka aya ce mai falala, aya ce mai daraja, wadda ta cika ma al'umman musulmi ni'ima, wadda Allah ya raidan ma al'umma musulunci a matsayin addini. Da haka wannan aya, abubuwan da Allah ya ambata cikinta na haramci, haramcin yana nan ba zai gushe ba har ranar tashin kiyama, sai wanda uzuri ya kama sa. Da haka duk abin da ka ji an ce haramun ne, Allah ya haramta su a cikin Alkur'ani, to wannan haramcin yana nan, ba yadda za a yi wani kuma ya ce wannan abun na haramun za a iya tabbatar da shi. A wannan aya Allah ya ce hurrimat alaikum almaitatu, lalle an haramta muku almaitatu, shine maskai. Maskai ita ce dabba wadda ta mutu ba tare da an mata yanka na shari'a ba, ba tare da shari'a ta ce a yi kaza ba aka yanke. Yanka na shari'a shine a yanke a makogoro, me ake ce masa, makogoro ko? A yanke makogogo ko makogoro da kuma al'audaj, Shine waɗannan jijiyoyi guda biyu manya-manya, idan aka yanke su, to wannan yanka na tabi'a ya zo, kuma yanka na shari'a. Kuma wanda zai zamantowa azzabihu ya zamanto ya yi bismillah, ya ambaci suna Allah, an fuskantar da dabba gabas, an taushe ta, sai a yanke ta. Dabba tana jin jayi, tana shure-shure lokacin da aka yanke ta. Kana ga in ma raƙumi ne ko babban me ake cewa sa ko rago, yana iya ya buge mutane haka saboda ƙarfi da zafi da ke da kwai a wurin yanka. Da haka duk dabbar da awa mata yanka na shari'a ba, wannan ita ce ake nufi da maskai. In aka yanke dabba ta baya, saboda iya yanka wai ya faro ta baya ta kafa, malaman Malikiya suka ce ba a ci. Da duk mazhabobi sun yi ittifaki cewa ka saba ma shari'a, ba a ci wanda ya yanke dabba ta baya. Da haka suka ce amma idan mutum ya yanka har ya cire wuya na dabba, to ya munana, amma ana ci. Kuma in mutum bai ambaci bismillah ba saboda ya manta ba da gangan ba, shi ma ana ci kamar yadda suka ambata. Da haka mace tana iya ta yi yanka, namiji ma yana iya yanka. Ana yanka da wuka. Manzon Allah ya ce ku ɗaɗa wuƙar ku da kyawu don ku hutar da dabbar da za ku yanka. Da kana ga da an yi kwana 2 zaka ga an fara yawo ana ɗaɗa wuƙaye, saboda ina ga sallah ta kusa, kowa yana ƙoƙarin ya samu ya kai ragonsa lahira. To wannan abu ne da manzon Allah ya umarni a kansa, a ɗaɗa wuƙa da kyawu da a hutar da dabba. Wannan tausayi wa dabba a cikin addinin Allah. Lalle duk dabbar da za a yanka ta yanka ba na shari'a ba, wannan ita ma sunanta maskai, sunanta mushe. To subhanallahi, a lokaci na yarinta, lokaci na jahiliya, idan an kama ɗan talutsa, ka san ɗan talutsa malam, ko an kama kaza ko irin wannan tsuntsaye, sai a cire mai kai, a ce bismillah, sai a cire kai, kuma za a hige, kuma a samu a gasa sa gashi mai kyau, kuma kaga jama'a sun taru ana ci. To malam, ina hukuncin wannan ci? Katsa waya na fa akai, ba a yanke ba, kawai an katsa waya, an samu dabba, an me ake cewa, an gama da ita. Wannan ina ganin duka waɗanda suka yi yarinta ta ƙwarai, ba a ca ta ƙwarai dai, duk wanda suka yi yarinta mai kyau, a to wannan shi ma ya samu, ya taɓa samun kansa a irin wannan halin. Shi ma ka ci maske ko baka ci ba? A maske ne ko ba maske ba? A ba a yanka da akaifa, ba a yanka da kashe, ana yanka da duk abin da yake da ƙarhi, kamar wuka, kamar reza da sauransu. Wannan ana yanka da su. Amma a cire kai, wannan kam an munana, amma Malika sun ce kam ana ci. Amma azabtar da dabba har a cire mata kai, to wannan gaskiya yarinta ta yi muni a yi wannan abun, sai a tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta cin maskai. Maskai in ma ba a yanka ba da shari'a, ko kuma dabbar ta mutu haka. In ta mutu gaba ɗaya a karan kanta ta zan maskai, saboda jini ya taru a cikinta. In ɗan adam ya cika, za ta iya cutar da shi, kuma in ta kaga za ta ƙaba, za ta yi wari. Wannan fidda jini ga dabba shine lahiyarta. Da haka dabba idan ta fidda jini ko ta motsa, ta bubbuga lokacin da aka yanka, ko jinin bai sauka ba, to ana ga ana iya cinta wannan dabba. Dalle dabba ana cinta a wannan halin. Da haka za a yanka dabba, jini zai tuɗa, kuma za a bari jini ya ƙare kan da ɗauke dabba, a yi ƙoƙari a yi mi, a yi ƙoƙari a heɗe ta, a samu a yi mata abin da za a yi. Sannan kuma haramun ne dabba tana raye a samu wai a fara busa ta dan kai kana da sauri. Akwai inda in dabba, me ake cewa, tana da rayuwa, da haka suka ce wa ma'ubina min alhayy fa huwa mayitun. Duk abin da aka ciro daga dabba rayayya dan a ci, to wannan abun ya zama maskai. A ce ga dabba nan da rayuwarta, sai a katso naman ta na ciya, an gane ko, naman ta na ciya a katso, ko kuma a katso tozanta kuma a ci, wannan maskai ne. Amma kuma saɓanin kihi, aka ce kihi musulmin nama. Ai akwai kihi babba a cikin ruwa wanda za a datsike mishi wani rabi, sauran shi cikin ruwa, to wannan ba a ca maskai ne, an gane ko, sai dan qur'aniyun ne. Mu kamar in ka za mu ci saboda kihi ne musulmin nama, ka yanke baka yanke ba, kamar lalle kihi ana cin sa, babu maske ga kihi. A da haka wannan abun da za a iya samu na dabba wadda take raye, a ciro wani abu daga jikinta dan a yi amfani da shi ko a ci, wannan ya zama maske, haramun ne a yi amfani da shi. A sannan kuma irin abun da ake yi a wuraren da babu musulunci a wurin, a ce a yi ma dabba 'yan kukawo, a samu wani ƙarhe mai ƙarfi kawai sai a kitifo, malam kai na Turai, irin wannan, a samu dabba kawai a mata shal, to wannan shi ma suna ga cewa haramun ne, sai in kam an bi da ka'ida ta shari'a ta addinin musulunci. Saboda aka kutume ma dabba kai, to kana ga cewa jinin bai sabka da kyawu, haka nan za a sa ta cikin wani izin ta cire mata fata, a yi kaza, a yi kaza, ko da aka jima kan mutane sun fara kamuwa da rashin lafiya. To da haka ana yanka irin na shari'a. Da haka wannan kai na Turai Gaskiya ba a cika ba san a yi amfani da shi in dai ba abun ba da ƙasashen musulmi ne wanda an tabbatar da lalle halal ne, saboda kana ga akwai sarƙaƙiya ciki da kuma abubuwa wanda suke dai na maska maska ne. Ina ganin dai malam, abu dai ka yanka da hannunka, wannan yayi fa'ida, ya ma daɗi. Ina ga duk dabba ko kaza irin wanda ake sai da wannan, menene kuke ce musu yan bariki, irin wannan kaji wanda kuke sa masu na cikin firigo, a dan bariki kace mi, a concentrate ko mi, conserve, kaji conserve wanda take cikin galas. To wannan gaskiya baka gama ta da irin dabbobi ko irin kajin da kaso aka yanka, ba ma ɗaya ne ba, daɗin su ba guda ba. Na'am malam, kace ko baka da ba? A kihin da aka kamo da rai ana yanka sa sannan a ci, suka ce ko ƙarƙashin wani nasi. Wannan duka rudani ne na 'yan ƙur'aniyun, wanda manzo Allah ya tabbatar da cewa duk dabba da take rayuwa a cikin ruwa wannan halal ce. Inda an kamo ta kihi ana iya a yi amfani da shi a yanayin da yake ciki, bayan ai ba haka za a ci shi ba da ransa, za a yi buge sana haka bai da ake bugun kansa da sauran abubuwa haka nasa. To nan gaba za mu ga abin da ke cikin ta, sannan kuma ci gaba a sauran abubuwa na haramci wanda suke cikin wannan aya. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azaba ta wuta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.